Sama da sauransu. Kenan sai a ci gaba, sai a ba da wato abin nan lambobi ga masu tambaya. Allah ka datar da mu da abin da kake so kake yarda da shi.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A yau muna 25 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai, miladiya 2024. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu cikin wannan gidan radiyo mai albarka domin ci gaba da karatun da muka saba a kowane sati na Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya a wannan littafi na Ummu Tamim. Insha Allah ta'ala, kamin mu ci gaba da karatun wannan littafi, zan jaddada ba da lamba ga 'yan uwa waɗanda suke aikowa da tambayoyi. Da izinin Allah a ƙarshen darasi za a karanto tambayoyi waɗanda aka aiko kuma za a ji amsa gwalgwadon fahimta. Allah ta'ala ya datar da mu. Kenan sai a rubuta a aiko bisa lamba ta Airtel mai 99 sau uku sai biyu, 66 sau uku sai huɗu, 99 sau uku sai biyu, 66 sau uku sai huɗu a ƙarshe, ko kuma lambar Moov 905 83 20 60, 905 83 20 60, 95 83 20 60, 95 83 20 60. Insha Allah ta'ala a ƙarshen darasi za a karanta tambayoyin da 'yan uwa suka aiko kuma a ji amsa. Ga waɗanda suke bin karatunmu na littafin Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya, a yau in Allah ya yarda za mu tashi cikin wannan littafi mai albarka bisa shahi na 321 in Allah yarda. Tambaya mai lamba 6 shine la nufaddilu ahadan min al-awliya. Kenan darasi wanda yake da lamba 6 bisan wannan shahi, la nufaddilu ahadan min al-awliya, cewa mu Ahlus sunna wal jama'a ba mu hihita wani daga cikin waliyai ala ahadin min al-anbiya, akan wani daga cikin annabawa alaihimus salam, tsiran Allah ya tabbata a gare su.
Yana nan ma cikin littafin Ashifa Malikiya.
Na'am.
Cewa duk wanda ya hihita waliyi akan ba annabi, kuma koma wani irin annabi ne, kuma koma wani irin waliyi ne, to ya kafirta.
Na'am.
Haka zance yake cikin Ashifa.
Wa naqulu, abin da mu muke cewa, nabiyyun wahidun, annabi guda ɗaya, afdalu min jami'il awliya, ya hi dukkanin waliyai gaba ɗayansu.
Yawwa. Cikin Ashifa ɗin ma haka yake.
Na'am. Yushiru Sheikh rahimahullah ila raddi ala al-ittihadiyya. Anan Malam Allah yi mai rahama yana nuni ne zuwa ga mayar da martani akan wato waɗanda suke da aƙidar cewa Allah ya haɗe da halittun shi, wa jahalatul mutasawwifa, da kuma jahilan sufaye, wa illa fa ahlul istiqama. In ba haka ba, to su dai mutanen da aka san su da tsayuwa akan addini na gaskiya, yusuna bi mutaba'ati al-ilmi wa mutaba'ati shar, suna yin wasiya da cewa a bi ilimi kuma a bi shari'a. Faqad aujaba Allahu 'ala al-khalqi kullihim mutaba'atar rusul. Haƙiƙa Allah ya wajabta ma halittu gaba ɗayan su bin manzanni. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Kuma ba mu taɓa aiko wani manzo ba face sai domin a yi mashi da'a ba da izinin Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, da dai a ce su a yayin da suka zalunci kawunan su sun zo maka, ila an qala subhana, har lokacin har zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yusallimu taslima. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullahu, sai Allah ya kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Qala Abu Uthman an-Naisaburi rahimahullah, man amara sunnah ala nafsihi qawlan wa fi'lan Nataqa bil hikma. Abu Uthman an-Naisaburi, Allah yi mai rahama, yake cewa duk mutumin da ya shugabantar da sunna akan kanshi wajen maganar shi, sunna ita ce jagoran shi, wajen aikin shi, sunnar annabi ita ce jagoran shi. Nataqa bil hikima, to zaka ji shi yana furuci da hikima. Wa man ammara al hawa ala nafsihi, wanda kauyan naɗa son zuciya shine shugaba a kan shi, nataqa bil biɗa, to zaka ji shi yana furuci da biɗa ba makawa. A cikin safaha ta 491, qala Ibn Arabi, Ibn Arabi ya ce a cikin littafin shi Fusus.
Wato wani littafin Fususul Hikam da kuma wani menene Makiya. Wato waɗannan guda biyun nan su ne Imamu ibn nan Zahabi ya ce in babu kafirci a cikinsu, to a duniya babu kafirci.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. To shine a cikin wannan littafin na Ibn Arabi, shahi na 491, ya ce walamma mathalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an-nubuwata bil ha'iti min al-labin. A yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sifanta annabta da cewa wato wata katanga ce ta birgi, fara'aha qad kamulat, sai ya gane ta cewa ta cika, illa mawdi'a labinatin, sai dai wajen birgi guda ɗaya tal. Fakana huwa sallallahu alaihi wa sallama mawdi'ul labina, sai shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance shine wurin wannan birgin. Wa amma khatamul awliya'i, amma shi kuma cikamakon waliyai.
Shi Ibn Arabin ya ce shi ne.
Shine cikamakon waliyan.
Bayan kuma can wani Tirmizi ya fara cewa shi ne.
Ikon Allah.
Ya zo ya karyata wancan waliyin, ya ce Allah ya sauka.
Ya ce a shi ne. Amin. Wa amma khatamul awliya, amma cikamakon waliyai, fala budda lahu min hadhihi ru'ya.
To kaji.
To shi ma ba makawa dole sai ya irin wannan ganin da annabi yamma annabi. Shi ma sai ya kalli waliyantaka a matsayin wata katanga ce. Fayara ma matsalahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shi ma sai ya ga irin misalin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi.
Su da masu jaya da annabi ne.
Eh, da abin da annabi ya ce yana da su ma suna da
su suna da shi. Har da mai mi'raji, har da mai Isra'i da mi'raji aka samu.
Subhanallah.
Cikin waliyai shi ma ya mi'raji kamar da annabi. Allah ka tsare mu.
Amin, amin. Wayara nafsahu fil ha'iti, shi ma ya dora ganin kanshi cikin gini.
To.
Fi mawdi'i labnatayn.
To
A wajen birgi biyu. To kaga shi ya faɗa annabi shi birgi ɗaya ya shi birgi biyu.
To shi Birgi biyu zai gani.
Wa yara nafsahu tantabi'u fi mawdi'i dhainika labnatayn. Kuma dole ne wali ya ɗora ganin kanshi shine wanda ya daidai da wannan wurin na birgi biyu da ya rage, fa yakmulul ha'ita, sai zama shine zai cika wannan katanga. Wa sababul mujibu li kaunihi yaraha labnatayn, dalilin da zai wajabta cewa dole shi wali ya dora ganin su birgi biyu, annal ha'ita labinatun min fiddatin wa labinatun min zahabin, domin ita wannan katanga ta wali birgi guda na azurfa ne, birgi guda kuma na zinariya.
To ai kaji.
Wallabinatul fiddatu hiya zahira.
To ai kaji.
Amma birgi na azurfa wannan shine bayyananne, akwai ɗayan ɓoyayye wanda wa ma yatba'uhu fihi min al-ahkami, abinda kuma yake biyo bayan wannan na hukumce hukumce, kama huwa akhadha anillahi fi sirri, kamar yadda shi wali ya ɗauko daga wajen Allah kai tsaye a cikin sirri, ma huwa fi surati zahira muttabi'un fi, wanda a sura ta zahira wato shi yana biyar wancan, li'annahu yara al'amra ala ma huwa alaihi, domin shi yana ganin al'amari akan yanda yake na ainihi, fala budda an yarahu hakaza, da haka shi dole sai ya ga wannan wajen birgi guda birgi biyu ne, da birgin nan birgi da boyayyen birgi,
da birgin zahiri
zahiri da na baɗi. Wa huwa ai Ibn Arabi, ma'ana shi Ibn Arabi mawdi al-labna az-zahabiyya fil batin, shine wurin wannan birgin na zinariya na baɗini. Faman akfaru, Wane ne wanda ya yi kafirci mimman daraba li nafsihi al-masala, sama ga mutumin da ya zo ya buga ma kanshi misali bilabinati zahabin, da cewa shi birgi ne na zinariya, walin rasulil masala bilabanati fiddatin, shi kuma manzo shine birgin azurfa. Domin ai yana zancen zahiri da baɗini, shi annabi zahiri ya zo da shi, da haka kenan shi shine na azurfa, shi kuma shine na zinariya. Wa ya kai kafircin wannan wanda zai wulakantar da annabi, ya rena annabi, ya sanya kanshi gaba ga annabi?
To kuma tikati mai shirga shirgan shehunan nan namu da dama fa daga cikin su wannan fa malamin su ne.
Tabbas.
Allah ka tsare mu.
Amin. Fa yaj'ala nafsahu a'la wa afdala min ar-rasul, sai ya sanya kanshi ya fi ɗaukaka, ya fi falala sama ga manzo. Tilka amaniyuhum, waɗannan gurance-gurancensu ne na banza. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bi balighi, babu abin da ke cikin kirazansu kawai sai girman kai da jiji da kai. Su duk matsayin da annabi ya taka su ma sai sun ce suna da kwatankwacin shi. In annabi ya ce yana da ceto babba da zai yi, sai wani shi ma ya zo ya ce shi ma waliyi, matsayin shi na cikamakon waliyai, shi ma yana da babban ceto da zai yi. In annabi ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, shi ma ya ce shi ma an yi kwatankwacin shi da shi. Amma ya nuna kuma wai kullum wajen nunawa sai nuna kamar nashi ya ma na annabi. Ko ma menene zai kamanta irin na annabin, sai ya zo da wani nashi wanda wai shi ya ma na annabin.
Allah ka tsare mu.
Amin. Haka wani ya ce wai an yi wata tahiya da shi cikin sirri, tahiyar da ta ci kilo, wato kiluluwa waɗanda ba su da misali. To ya ce kuma ya yi shekaru, milikan shekaru cikin wannan tahiyar, kuma kaza, wato wasu abubuwa dai kawai na shiririta da shirme da kuma rudar da mutum, ƙarshe kuma sai a ce a ai wannan ilimi ne na baɗi ne, ku ba ku gano shi. Tun saka furta shi in ba a gane wa.
Ba umarni kenan. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa kaifa yakhfa kufru man hadha kalamu, ta kakama zai boyu kafircin wato wanda wannan magana ita ce maganan shi, yaya ne za a yi a ce ya boyu?
Karara yake.
Duk mutumin da ya faɗi haka ya ce annabi ne birgin azurfa, shi ne birgin zinariya, Ga hili abin yake.
shi ne kafircin shiga hili. Allah ka tsare mu.
Amin. Walahu min al-kalami amsali hadha, yace yana da maganganu kwatankwacin wannan.
A wannan hadda wanda suka yi wannan dai yana da inda Ibn Arabi.
Wa fihi ma yakhfa minhu al-kufr wa minhu ma yadhharu. Yace a cikin maganganun shi akwai abin da kafirci ke boyuwa, akwai kuma wanda karare ke bayyanuwa.
Allah ka tsare mu.
Amin. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah fi ma'rad kalamihi an khatimil awliya. Ibn Taymiyyah Allah yi mai rahama ya ce yana cikin bujirawa da magana bisa kan cikamakon waliyai. Faqad tahalahu ta'ifatun. Yace wasu jama'a sun naɗa kansu, kullum minhum yadda'i annahu khatimul awliya. Kowanne daga cikin su yana raya cewa shine cikamakon waliyai. Kabin Hamawaihi, kamar Ibn Hamawaihi, wa bin Arabi da Ibn Arabi, wa ba'd shuyukh ad-dalin, da wasu daga cikin batattun shehunnai bi Dimashaq a Dimashaq wa ghairi hadama waninta. Wa kullum minhum, kowanne daga cikin su yadda'i annahu afdalu min annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da awar cewa yahi annabi. Wato ba a taɓa samun wanda ya ƙarye cewa shine cikamakon waliyai ba, sai ka same shi da ƙaryayyaki na sifanta kanshi da annabi da kuma ɗaga kanshi wasu lokuta sama ga annabi.
Allah ka tsare mu.
Amin. Dan haka duk wanda ya taɓa cewa shine cikamakon waliyai, to ka bincike shi, sai ka tar da yayi ƙaryayyaki waɗanda wato yana sanya kamanta kanshi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wasu wajaje, wasu wajaje kuma yana son ya nuna ya ma ɗara shi.
to sai ka same
Wa kullum minhum yadda'i annahu afdalu min annabi sallallahu alaihi wasallam min ba'd alwujuhi, ta wasu huskoki shi ya annabi.
Ta
Ta fuska kaza, ai annabi ai kaza ai kaza ai kaza, ta musallai da kwatance kwatance, ya sha wuya ya ba mutane wuya. Ila ghairi zalika min al-kufri wal buhtan, da ma wani wannan na kafirci da kiran ƙarya. Wa kullu zalika tama'an fi riyasati khatamil awliya, wato dukkanin wannan wai duk kwaɗayi ne wajen samun shugabancin cikamakon waliyai. Lamma fatatuhum riyasatu khatamil anbiya, tunda dai anna wato shugabanci na cikamakon annabta ya kubce, ba damar wanda ya zo ya karya ce shine cikamakon annaba, to da haka zai su wa qad ghalatu, kuma haƙiƙa sun yi kuskure.
Fa inna khatamal anbiya'i innama kana afdalahum lil adillati dalla ala dhalika. Lalle shi cikamakon annabawa ya kasance shine mahihicin annabawa saboda dalilai waɗanda suka yi nuni akan haka. Walaysa kadhalika khatimul awliya, shi kuma cikamakon waliyai ba haka abin yake ba. Fa inna afdala awliya'i hadhihi al-umma as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Lalle ne mahihitan waliyai na wannan al'ummai su ne waɗanda suka gabata na farko daga cikin muhajirai da ansar.
Su Abubakar ne
Su Abubakar Siddiq, su Umar bin al-Khattab da sauransu.
Duk wanda ya ce ya yi su, to shi ba wali ba ne, shaidani ne.
Shaidani ne tabbas. Wa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha, kuma mahi alherin wannan al'ummai rankatakaf bayan annabinta, Abubakar radiyallahu an.
An gama.
Shine Abubakar, yardan Allah ta tabbata a gare shi, wa Umaru radiyallahu an, da Umar, yardan Allah ta tabbata a gare shi, wa Uthman radiyallahu an, da Uthman, yardan Allah ta tabbata a gare shi, thumma Aliyun radiyallahu an, sannan Ali, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Wa khairu quruni hal qarnu alladhi bu'itha fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma mafi alkhairin alƙarnoni na wannan al'ummai shine alƙarnin da aka tado aka turo annabi a cikin shi.
Da baki da abin da shi ma yaƙin ya karantar.
Na'am, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biyo masu, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bi masu. Wa khatamul awliya'i fil haqiqati akhiru mu'minin taqiyyin yakunu fin nas. Wanda ake ce mace makon waliyai na gaskiya shine mai imani na ƙarshe mai tsoron Allah, wanda shine na ƙarshen mai imani mai tsoron Allah, daga gare shi ba ƙara samu.
Kare tafsilin malamai masu ilimi.
Wannan shine cika makon
Shi yasa suke tsoron Ibn Taymiyyah.
Eh, ƙwarai ƙwarai, saboda Ibn Taymiyyah.
Da mutum dan aljanna wali ne.
Ƙwarai ko, tabbas.
Cikamakon waliyai shine musulmi
Shine mummunin ƙarshe, wanda daga shi sauran duk abin da ya biyo baya.
Kuma haka take.
Ƙwarai tabbas. Ka wannan ai ayar Qur'ani ce karara.
Garau malam. Allah mun gode ma.
Amin. Yakunu fin nasi wa laysa zalika bi khairil awliya. Yace dan haka wa laysa zalika bi khairil awliya. Kuma wannan ba shi ba ne mahi alherin waliyai, shi ne ma na ƙarshe.
Ƙarshen waliyai dai.
Ba shi ba ne mahi alherin su, wala afdaluhum, ba shi ba ne mahihicin su, bal khairuhum, a'a mahi alherin waliyai, wa afdaluhum, mahihicin waliyai wanda ya fi su falala gaba ɗaya, Abubakrin, shine waliyin Allah Abubakar.
An gama.
Thumma Umar, sannan Umar. Allazani ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala ahadin ba'da an-nabiyyin wal mursalin afdalu minhuma. Waɗannan biyun waɗanda rana ba ta taɓa bullawa ba ko ta faɗi a bisa wani ɗan adam bayan annabawa da manzanni wanda ya yi su.
Duk wanda kauce ga wannan fahimtar to ya kama hanyar shaidannu.
Don haka duk mutumin da ya ce shi waliyi ne wanda ya hidu wani waliyi da aka yi a duniya, to babu shakka wannan waliyin shaidan.
Haka nan ne.
Domin in mutum ya ce ma shi waliyi ne, kan ma ka yi saurin ja da shi. Waliyai kala biyu ne.
Akwai na shaidan.
Tana yiwa wallahi da gaske ne waliyi ne, amma na shaidan. Amma dai waliyin Allah na da wahala ya zo da bakin shi ya ce ni waliyi.
Wanda da ya ce ya so ƙarshen
Balle ma har ya ce ya hi kowa ma.
Su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Na'am. Haka kuma a bakin Abubakar ba a taɓa samu ba ya ce ni waliyi.
Shi ne ya duk waliyi, to har da su yake ne.
Har da su tabbas.
To wanda kuma dai yi ta kai ne sama ga su Abubakar Siddiq, to shaidan ne.
Allah sa akwai wanda ya ce tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin kiyama ba a taɓa wani waliyi ba wato kwatankwacin shi. Kuma duk waliyin da aka yi tun daga halittar Annabi Adam zuwa tashi alkiyama, to diddigen shi yana bisa wuyan shi.
Kaga har da su Abubakar Siddiq kenan duk.
Wato abin da yake ni in aka ce diddige yana bisa wuyansu, yana nihin kenan duka kaskantattu ne suna ƙasa gare shi. Domin tun daga halittar Annabi Adam har busa ƙahon kiyama, mutum ya zo ya
Diddigen shi na bisan wayayen waliyan Allah gaba ɗaya.
Wasu mutane Allah ya hore masu baki na iya shirga ƙarya.
Kuma ku ji fa. Kuma sai a taba a ce Allah ƙara karama. Ba su gane kalmomi ne irin na
Kalmomi ne irin na ridda gaskiya.
Allah tsare mu.
Amin amin, Allah ƙara tsare mu game da haka. Don haka
duk wanda diddige ne ke basan su Abubakar Siddiq musulmi ne.
Ina ba zancen musulunci.
Allah ka
Tun ma faɗin haka ai ya nuna ma mutum ya jahilci kanshi.
Allah kare.
Amin. Al'ibadatu tawqifiyatun kama ja'at fil kitabi was sunna. Ita ibada ba a yin ta sai da dalili, shine ma'anar tawqifiyya. Ma'ana mustanidatun ila al-adilla.
Dole sai daga Allah.
Sai da dalili. Fil kitabi was sunna, da dalilai waɗanda suka zo, kama ja'at fil kitabi was sunna, kamar yadda ya zo a cikin littafi da sunna ake. La tasqutu an ahadin, babu ibada da za ta sabka daga wani a ce a shi ba sai yayi ba, illa bi dalilin min kitabillah, sai dai da wani dalili daga littafin Allah, aw sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ko sunnar annabi, kamar yadda dalili ƙararrayan nuna cewa mace mai haila sallah ta sabka daga bisa kanta. Kaga wannan dalili ne ƙarara. Amma ba yiwuwa wani mutum ya zo kawai sha kunu ya ce wato shi ya samu fatahi ko ya yi wasuli ko ya yi fana'i, don haka shi ba sai ya yi sallah ba.
Ya kai ga yaƙini.
Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai tabbatar Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. Malamai suka ce yaqini shine mutuwa.
Maut. Al-yaqin
Har sai mutuwa ta zo maka.
Amma masu ilimin baɗini sai suka ce wani abu ne suke Wata marhala ce za su kai, shine yaqini, daga nan sun daina bautar Allah.
Wata marhala ce.
Sai su ne sai su koma shan giya.
Wato su yanda fasara take wajen su, ka yi tabbatar ubangijin ka sai lokacin da yaƙini ya zo ma. Shi kuma yaƙini wani wata daraja ce ko wani matsayi wanda mutum zai kaiwa cikin ibada da ƙoƙari da tarbiyya da wane ne. Don haka in ka kai wannan matsayin, to shikenan yanzu ka samu yaƙini da kai ka daina ibada. Ba ma ka daina ibada ba, in ka daina ma kawai sai ka koma sabon Allah.
Shi ne kawai.
Subhanallah, Laraba mu da
bata. Hatta ya tikal haqiqa.
Eh, a shine ya tikal yaqin, na'am.
Yaqini, haqiqa, dum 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 dum, ma'ana wahid.
Na'am.
Wato sai idan ya kai ya samu ilimin haqiqa, ya kai kana gane karatun. Abin ba su gayin shi ne daidai.